Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin namu na tambayoyi da amsa. Inda ya muka ɗauko muku babban malamin nan, Malam Shek Yahaya Shehu Mai Mota, wanda zai tattauna akan haƙƙin maƙwabtaka. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Ya alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukakin sarki da ya halitta ya sanya haƙƙi a tsakaninsu. Akwai haƙƙin da yake haƙƙi ne tsakanin bawa da Allah, akwai kuma haƙƙi da yake tsakanin bayi a junansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu cewa kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa, domin a hadisin yana cewa wa inna li jasadika alaika haqq, jikinka yana da haƙƙi a kanka, hakanan ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama jero waɗannan haƙoƙi, sai ya rufe da cewa wa a'ti kulli dhi haqqin haqqa, kowane mai haƙƙi ka yi ƙoƙari ka sauke haƙƙinsa, ka bashi haƙƙinsa, domin Allah maɗaukakin sarki zai tsaye da bayi ranar alkiyama ya tambaye su game da haƙƙin junansu. Inda za a ce bawa zai kiyaye haƙƙi na Allah amma ya tozarta haƙƙi na bayin Allah, to wannan ba zai sa ya tsira a gurin Allah ba. Kiyaye wasu da haƙƙin Allah ba zai tsirar da shi ba. Kamar yadda kuma idan mutum ya kiyaye haƙƙin bayin Allah amma ya tozarta haƙƙin Allah, shi ma kiyayewarsa ga haƙƙin bayin Allah ba zai sa ya tsira a gurin Allah ba. Wannan haƙƙoƙi ɓangare guda biyu dole sai mutum ya kiyaye su sannan zai tsira a gurin Allah, haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayin Allah. Shi yasa hatta 'yan wuta da ake tambayar su cewa ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku cikin wutar jahannama, sai suke faɗar abubuwa guda biyu na haƙƙi da suka tozarta. Na farko sai suka ce lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Rashin sallah tozarta haƙƙin Allah ne. Sannan na biyu sai suka ce wa lam naku nut'imul miskin, ba mu kasance masu ci da miskinai ba. Nan kuma tozartawa ne ga haƙƙin bayin Allah. To shi yasa malamai suka ce waɗannan haƙƙoƙi guda biyu sai an kiyaye su sannan za a tsira a gurin Allah maɗaukakin sarki. Sannan tozarta su shine yake janyo mutum azabar Allah a ranar alkiyama. To daga cikin waɗannan haƙƙoƙi da yake tsakanin bayi a junansu akwai haƙƙi na maƙotaka, haƙƙi na zamantakewa wanda Allah maɗaukakin sarki ya haɗa a tsakanin mutane. A ɗabi'a ta ɗan adam da Allah ya halicce shi, Allah ya halicci ɗan adam baya son kaɗaita. Ɗan adam baya son kaɗaici, baya son ya rayu shi kaɗai, domin Allah bai yi ɗabi'arsa ta ya rayu shi kaɗai ba. Dole ɗan adam yana son cakuɗa da mutane, ya zauna da mutane, yana son abokin ɗebe kewa. Shi yasa ma har Larabawa suke cewa al'insan madaniyun bitabi'i, shi mutum wato a ɗabi'arsa yana son zamantakewa cikin mutane, baya so ya rayu shi kaɗai. Shi yasa ma har wasu daga cikin malamai suke cewa shi kansa sunan mutum al'insan a larabce mushtanqun min al'uns, an ciro shi ne daga al'uns, ɗebe kewa, wai saboda ɗabi'ar ɗan adam baya so ya rayu shi kaɗai sai dai cikin mutane. To kasancewar mutane suna rayuwa ne a junansu tare, to shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya yi tsari gurin zamantakewar. Allah bai ban mu kara zube mu yi rayuwa yadda muke so ba, domin idan aka ban mu kara zube ba tsari, to za mu yi rayuwa ne irin rayuwa ta dabbobin daji, wanda yake mai ƙarfi.
Ya zalunci mara ƙarfi, wanda yake mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, ya zama na kowa sai dai ya ci da ƙarfinsa. To amma cikin ikon Allah, saboda Allah ya karrama ɗan adam, kamar yadda ya ce wa laqad karramna bani adam, Allah ya girmama ɗan adam, ya martaba shi, ya fifita shi akan sauran halitta. To sai zamantakewar ɗan adam ita tana da tsari. Ɗan adam Allah ya yi masa tsarin yana da ɓangaren iyaye, yana da ɓangaren 'yan uwa na jini, yana da ɓangaren abokan kasuwanci, yana da ɓangaren abokan rayuwa, yana da ɓangaren auratayya, yana kuma da ɓangaren zamantakewa ta makotaka. Babu shakka Musulunci ya ba wa makotaka matuƙar kulawa. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa cewa wa ati dhil qurba haqqahu, ku ba wa ɗan uwa makusanci haƙƙinsa, har inda yake cewa wa jari zil qurba wa jari zunubi wa sahibi bil janb, cewa da makoci wanda yake makusanci da kuma makoci wanda yake a nesa. To malamai sun yi bayani cewa shi makoci menene ma makoci ne, kuma menene makoci na kusa, menene kuma makoci na nesa. Makoci, akwai malaman da suka ce shine wanda gidajensa a ɓangaren dama, gidajen da suke ɓangaren daman gidan mutum ya zamana gidaje 40, hakanan gidaje da suke ɓangaren hagun gida 40, hakanan gidaje da suke gaba gida 40, gidaje da suke baya gida 40. Ya zama na dai ta ko'ina gidaje 40, 40, 40 duk makota ne ga shi wannan mutumin. Akwai wanda suke cewa a'a, gidajen ba su kai haka ba. Akwai wanda suke cewa wanda duk kuke sallah a masallaci guda to makocinka ne. Hakanan akwai wanda suke cewa wanda kuke jin kiran sallah na masallaci guda tare shi ma a makocinka ne. To wannan shine makotaka a gurin malamai. To amma a urfi, a al'ada, duk wanda ya zamana za a iya kiransa makocinka al'adance, to shine makocinka ma a shari'a, domin duk waɗancan bayanai ba a samu daga nasi daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye inda yake haddada, yake iyakance ga adadin gidajen makota ba. Amma al'adance duk wanda zaka iya cewa wane makocina ne, to wannan shine makocinka ko a shari'ance. To wannan makota sun kasu kashi uku gurin girman haƙƙinsu a kanka. Na farko, za a iya samun makoci wanda yake da haƙƙi uku a kan makocinsa. Za a iya samun makoci wanda yake da haƙƙi biyu kacal a kan makocinsa. Hakanan kuma za a iya samun makoci wanda yake da haƙƙi ɗaya tal ga makocinsa. Makoci mai haƙƙi uku shine makocin da yake makocinka ne ga gida ga gida, sannan kuma ɗan uwanka ne musulmi, sannan kuma ɗan uwanka ne na jini. To wannan yana da haƙƙin makotaka, yana da haƙƙin yan uwantaka ta jini, sannan yana da haƙƙin yan uwantaka ta musulunci. Sannan akwai makoci mai haƙƙi biyu, shine makocin da yake makocinka ne kuma musulmi ɗan uwanka, amma ba kuma ɗan uwanka ne na jini ba. To wannan yana da haƙƙi guda biyu, yana da haƙƙin makotaka, sannan yana da haƙƙi na musulunci. Sai makoci mai haƙƙi ɗaya, shine makocinka ne amma ba musulmi ne ɗan uwanka ba, sannan kuma ba ɗan uwanka ne na jini ba. To wannan haƙƙin da yake kanka, yake da shi a kanka, haƙƙi guda ɗaya shine haƙƙi na makotaka. Ba shi da haƙƙi na addini domin ba addinin ku ɗaya ba, ba kuma haƙƙi na jini domin ba jinin ku ɗaya ba. To dukkanin waɗannan makotaka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara, da mai haƙƙi uku da mai haƙƙi biyu da mai haƙƙi ɗaya, ga baki ɗaya Musulunci ya ba su, ya nuna mahimmancinsu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa Malam Jibrilu bai ba ya game da makoci, yana cewa kyautata wa makoci, in kula da haƙƙin makoci, makoci, in kula da haƙƙin makoci. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ika Jibrilu ya zo gare ni, bai gushe ba ya nemi wasiya game da makoci, yana taimun wasiya game da makoci cewa in kyautata wa makoci, in kula da haƙƙin makoci.
Kada in tozarta makoci, kada in cutar da makoci. Ya ce har sai da na zaci cewa ƙarshe dai mala'ika Jibrilu zai ce Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta idan makoci ya mutu makocinsa ya gaje shi, saboda girman haƙƙin da yake tsakaninsu. Idan muka duba za mu ga cewa wannan wasiya da mala'ika Jibrilu yake yi, mala'ika Jibrilu dai jakada ne na Allah. A karan kansa ba zai zo ya yi wa manzon Allah wasiya da abin da ba Allah Maɗaukakin Sarki ne ya turo shi ba, domin su mala'iku ba irin mutane ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya musu shaida da cewa la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, cewa ba sa rigayar Allah gurin zance, kullum jira suke sai abin da Allah ya ce su ce sannan suke cewa, kullum umarnin Allah suke jira sannan su aikata. Don haka shi mala'ika duk abin da ya zo da shi to umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki, duk aikin da ya aikata to aiki ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka wannan ya gwada cewa Allah ne da kansa yake wasiyar ta hanyar jakadansa mala'ika. Kaga a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gwada cewa girman haƙƙin makoci hatta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gani cewa za a ba wa makoci haƙƙi irin na ɗan uwa na jini, domin ɗan uwa na jini dai shine wanda gado ya shiga tsakaninku saboda alaƙa ta jini. To sallallahu alaihi wasallama ya zaci cewa lallai za a iya cewa makoci ya gaji makocinsa. Hakanan ya zo a hadisin dai da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim ga Abu Huraira radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar lahira to ya girmama makocinsa. A wani hadisin ya ce wanda ya yi imani da Allah da ya yi imani da ranar lahira ya kyautata wa makocinsa. A wani lafazin ya ce wanda duk ya yi imani da Allah ya kuma imani da ranar lahira to kada ya yadda ya cutar da makocinsa. To idan muka kalli lafuzan hadisan guda uku, ɗaya ya ce a girmama makoci. Dukkanin wata sifa ta girmamawa da za ka yi wa mutum to makocinka ya fi kowa cancanta kai masa wannan girmamawa. Sannan lafazi na biyu ya ce a kyautata wa makoci. Dukkanin wani abu da sunansa kyautatawa, komai kankantansa komai girmansa, to makoci ya cancanci a yi masa. Shi yasa har a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba shi da imani wanda zai ci ya ƙoshi ya kwana a ƙoshe amma makocinsa ya kwana da yunwa, alhalin ya san cewa makocin nasa yana cikin buƙata. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore masa imani, ya ce ba shi da imani. A wayi gari makocinsa yana cikin yunwa, shi kuma ya ci ya ƙoshi da shi da iyalinsa, ya kuma san makocin nasa yana cikin yunwa yana cikin rashi, amma bai kai gudunmawa bai kai taimako zuwa gare shi ba. Shi yasa ai yana daga cikin haƙƙi mai girma na makoci da makoci shine kulawa da damuwarsa. Wani hali makoci yake ciki? Shin ya ci abinci ko bai ci abinci ba? Ya yanayin 'ya'yansa? 'Ya'yansa suna zuwa makaranta suna karatu ko kuma ba sa zuwa? Domin baya cikin kiyaye haƙƙi a wayi gari kai ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ka kai su makaranta, kana da halin da za ka biya musu kuɗin makaranta, amma ka bari 'ya'yan maƙocinka suna zaune babu karatu saboda ba shi da hali, kai kuma ba za ka iya taimakonsa ka tallafa masa gurin karatun 'ya'yansa ba. To wannan ko da ba a gaya ma an ja ma aya ko an ja ma nasi ba, aƙalla ka yi ko don 'ya'yanka mana, domin dai 'ya'yanka da ka haifa ba za ka zauna ka rayu da su kullum kana tare da su ba. Dole suna buƙatar su fita su yi wasa da sa'anninsu a shekaru. In ko suka fito za su yi wasa da sa'anninsu, dole abokanansu, abokanan wasansu wanda za su rayu da su 'ya'yan maƙotansu ne. To idan ka bar 'ya'yan maƙocinka ba karatu kuma kana da halin ka taimaka musu, har aka kai ga rashin ilimi da rashin tarbiyya ya sa su lalace, to ka sani kai ma ka lalata naka 'ya'yan. Domin dai abokan zaman 'ya'yanka ne, tare za su yi wasa, tare za su rayu, don haka za su lalace kamar yadda su ma suka lalace. In ka tallafa ka kula da Karatunsu kamar yadda kake kulawa da naka, to sai Allah ya dubi wannan ya gyara su kuma ya gyara naka gabaki ɗaya. To shi yasa baya daga cikin imani a wayi gari makoci ya ci ya ƙoshi, amma kuma makocinsa yana cikin yunwa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa wasallam na uku sai ya ce, wanda duk ya yi imani da Allah, ya imani da ranar lahira, kada ya sake ya cutar da makocinsa. Duk wani abu da ya zamana cutarwa ne, to kada ka yi wa makocinka, komai kankantarsa, komai yawansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ka sake ka cutar da makoci. Waɗannan abubuwa guda uku, duk wanda ya kiyaye su, lalle ya kiyaye haƙƙin makotaka: girmama makoci, kyautata wa makoci, sannan kiyayewa kar a cutar da makoci. Ya zo a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa sau uku, ya ce: "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." Ce na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba. Hankalin sahabbai ya tashi, suna so su ji wannan wane ne, har sai da ta kai manzon Allah ya rantsuwa sau uku ya kore masa imani cewa bai yi imani ba. Suka ce, "Wane ne wannan ya manzon Allah?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk makocinsa bai amincewa bala'insa ba. Kullum ya zama da makocin tsoron bala'inka yake ji, yana tsoron kar a taɓo ka, ko shi ko iyalinsa ko 'ya'yansa su taɓo ka, ka zo ka zube kwandon masifa a kansa. Yana kaffa kaffa, yana jin tsoron ka, ba shi da aminci da kai. Ya ce to wallahi wannan bai imani ba. To wannan shi yake gwada cewa kenan ashe mai imani na gaske shine wanda da'iman makocinsa hankalinsa kwance yake da shi, yana tunanin ko da wani abu ya masa ma na saba wanda yake ba daidai ba, to zai masa uzuri, zai kalli wannan haƙƙin makotaka, zai yi haƙuri da shi, ba zai yi tashin hankali da shi ba, zai masa kawaici, zai kau masa da kai. Sannan da'iman zai ɗauki iyalinsa da 'ya'yansa da 'yan uwansa wato kamar nasa ne. Shi yasa ai a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa duk cuta cuta ce, duk wanda za ka cutar, Allah maɗaukakin sarki zai karɓan masa haƙƙi akan cutar da shi da kai. Amma cutar da maƙoci, wannan cutarwa ta fi girman haƙƙi akan ka cutar da wani wanda yake ba maƙocinka ba. Duk zalunci zalunci ne, amma ka zalunci maƙocinka ya fi ka zalunci duk wanda za ka zalunta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya yi da mata guda 10, laifin wannan zina da mata 10 shi ya fi sauƙi a gurin Allah akan ya yi zina da matar maƙoci ko 'yar maƙoci ko ƙanwar maƙoci ko maƙoci ko 'yar aikin maƙoci ma duk ta shiga, da duk wanda take da kusanci da shi ko take ƙarƙashin. To wannan shi yake nuna mana cewa cutarwa cutarwa ce, ka cuta, amma ka cutar da makoci fin yana kuwa ninkin ba ninkin a cutarwar da ne wani wanda yake ba shi ba. Babu shakka wa haƙƙi da yake mai fi da maɗaukakin sarki sai da bawa haƙƙi na mako. Online TV.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na tambayoyi da amsa, wanda gidan TV ɗin Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci, wanda ni Zaituna Yusuf Badawa na jagoranci shirin, nake cewa da fatan za a sha ruwa lafiya.
Eagle 24.
Garkuwar al'umma.